Alhamdulillah, yanzu yanzun nan muke samun wani gagarumin labari a tattare da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan bindiga suka yi kidnapping ɗinta. Bayan ɗaukar dogon lokaci wajen kwana 8 ba a ga mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ba, wadda 'yan bindiga ne suka ɗauke ta, kuma an zanta da su ta waya inda suka yi jawabi dalla-dalla tattare da lamarin. A yanzu haka kuma labari mai daɗi ya fito a tattare da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Mun zo muku da cikakken rahoton a wannan tasha tamu mai albarka. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin dalla-dalla tattare da mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shi ne zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. To mai sauraro, ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin cikakken rahoto a tattare da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan bindiga suka yi kidnapping ɗinta. Bayan 'yan bindigar sun buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 900, inda kuma kan mutane ya ruɗe suka kiɗima da wannan manyan kuɗi da 'yan bindigar suka tambaya a matsayin kuɗin fansa. An zo ana ta raɗe-raɗin cewa mahaifiyar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ta mutu a hannun 'yan bindiga, wasu kuma suna cewa maman ta dawo gida. Shi ne muka yi dogon bincike domin mu gano muku cikakken abin da ke faruwa tattare da wannan lamari. A jiya dai Aisha Humaira ta fito ta yi jawabi dalla-dalla inda ta ce a yanzu haka an tabbatar musu da cewa mama tana cikin ƙoshin lafiya a hannun 'yan bindiga, amma kuma bata mutu ba, kuma tabbas bata dawo gida ba. Amma kuma Aisha Humaira ta ce tana buƙatar addu'ar al'umma da su taya su da addu'a akan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da ita daga hannun wannan azzaluman mutane. To duk mutanen da suke tunanin maman ta mutu ko kuma a'a ta dawo gida, bata dawo ba, amma ana sa ran za ta dawo gida cikin aminci da yardar Allah. To mai sauraro, kai kuma menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.